Don kai cefanen ₦1,000, gobe ma sai ka ciyo wani rancen. To wannan shi ke haifar da a lokacin siyasa kaji ana ta cin bashin nan.
Yani kenan
ci barkatai wanda ni ban goyi baya ba.
Kai daidai iya abin da kake da shi na 250 masana?
Daidai ruwa daidai tsaki ake cewa in kana son shi sa har muka gama shekara 8 ba mu ci bashin gidan kowa ba. Inda na
A ƙarshe ana ganin kun zo a NNPP kun haɗu kuma ƙarshe
ai wannan ma ba na sai da na yi taro wajen awa 2 na karanta musu irin yaudarar da aka yi mana da ƙaryar da aka yi. Mu kuma duk inda yaudara take da ƙarya da rashin adalci ba ma ciki. Duk mulkin da za mu samu, kowane irin matsayi ne, in dai akwai rashin gaskiya da rashin adalci da cin amana a ciki, wallahi muna roƙon kar Allah ma ya kai mu wajen. Wanda muka gani muka ce a gara mu haƙura. Ai kowa ya gani ba irin pressure da ba a ban je in karɓi kujerar sanata. Na ce
Yawwa, maganan kujerar sanata. An ce baka ka bar jam'iyya, an sanar da ka ci zaɓe, ka ce ba za ka karɓa ba.
Har Certificate an rubuta. An kira ni ma ran da ake bayarwa in je in karɓa, na ce a'a. Ai
Mene yasa?
To ai shi ne To ai muka karɓa, wancan zargin ya tabbata kenan.
Ga dama.
Ba muƙamin muke bi ba. Ba muƙami ne yake mana jagora ba. Ba wai ni in zama wani abu shi ne ba. A'a, idan dai akwai rashin adalci, to ko me za ka ba mu ba masu. An yi rashin gaskiya, an yi rashin adalci. Na faɗa a taro, ɗan uwana Rabi'u Musa Kwankwaso ya san zaman da muka yi da shi, ya san yarjejeniyar da aka yi, amma aka saɓa. Wallahi har cikin shugabannin jam'iyyar tasa akwai waɗanda hannun gidan sun zo sun tabbatar da cewa ba a yi mana adalci ba, domin sun san me aka yi, amma ya take ya ƙi. To don ka bani sanata, amma ka haɗo da rashin adalci ga shauran mutane, me amfaninsa?
Kenan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. A wannan shirin muna tafe muku da firar da aka yi da mai martaba Sardaunan jihar Kano, Malam Ibrahim Shekarau, wanda shi tsohon gwamna ne kuma tsohon minista ne kuma tsohon sanata. Wannan dai bidiyon na same shi ne a Africa Broadcast ko AD Plus Hausa za ku gani. So duk wannan zan so masu sauraron mu ku tsaya ku ɗan saurara, insha Allah za ku ilmantu, za ku fa'idantu sosai da abin da za ku ji daga bakin malam. Duk da ana mai taken da Malam Shekarau. So da farko dai ina so in ɗan gaya muku kaɗan daga ciki. Sadda 1999 ina zuwa 2003, sannan malam yana permanent secretary sadda mai girma gwamna Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu gwamna. Sannan Malam Shekarau yana permanent secretary. To ikon dai Allah, ban san dai me ya faru ba. Za ku ji dai sai Allah ya sa aka canza shi daga permanent secretary, aka kamar rage mai aiki haka. To shi ne har Allah ya sa dai malam ya shiga siyasa. Za ku ji tarihi. Kuma abin da nake so ku gane na farko, ni yanzu har yanzu ni insha Allah a iya binciken da na yi ban gano gwamna kamar wanda ya yi ƙoƙari iya ƙoƙari ba kamar Malam Ibrahim Shekarau. Kai ɗan Gandujiya ne, kai ɗan Kwankwasiyya ne, kai ɗan duk ina ne ma, ka tsaya ka fahimci abin da nake so in isar, ka saurara ka ji tukunna. Iya ni binciken da na yi ce. Kuma insha Allah na san kuma za ku fahimta. Na farko kun ga hukumar Hisba, alhamdulillah lokacin shi ne aka kafa ta, aka kuma ƙara tabbatar da ita. Shari'a Commission, yadda ake shari'ar Musulunci, a lokacin shi ne Allah ya sa aka kafa ta. Har yanzu akwai ruwan da ya yi na Tamburawa, ruwa inda ya gyara matatan ruwa. Har yanzu, har yau, har gobe insha Allah tana nan tana aiki. Yana samun lada da abubuwa da dama wanda lokaci ba zai bari in faɗi ba, amma kafin nan bari in sa muku sai kuma mu biyo da wani darasi muka fahimta daga ciki. Da kaɗan daga ciki bari in ba ku amsa, na yarda tawakkali ga Allah, saboda cikin gwamnatin shi, ko in ce lokacin shi, Allah ya amfani da shi inda Allah ke cewa bismillahir rahmanir rahim qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadikal khair, har dai zuwa ƙarshen aya. To me nake nufi? Tun sadda ana ganin shi ba kowa ba ne, ko shi ya faɗi za ku ji cewar bai da kuɗi, bai da komai, bai da komai, ba zai iya tsayawa takara ba ma har ballantana har yayi kamfen da sauransu. Allah ya sa duk a sannan ana ganin su ai ba za su iya ba. To amma da yake Allah shi ya riga ya tawakkali ga Allah.
Sai ya roƙa wajen Allah. Kuma bayan ya gama shekara 8 ɗin shi, Allah ya sa mai albarka, da zai fita sai yake ganin to shi kuma mutane suke ganin ai alhamdulillah, ai shi yanzu yana da mutane saboda ya yi aiki, ya yi abubuwa, ya yi abubuwa. Me ya faru? Sai kuma Allah ya sa ba su yi nasara ba. Wanda ya tsai da takarar shi bai yi nasara ba. Ikon Allah kenan. Kaga Allah ya baka lokacin da baka taɓa tsammani ba, kuma Allah ya anshe lokacin da baka taɓa tsammani ba. Kafin dai in ba ku wannan firar da suka yi, don Allah in wannan ne zuwan ku na farko wannan tashar tamu mai albarka, Shawara TV, don Allah muna so ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa da kuma liking bidiyon ɗin don Allah da kuma sharing ɗin shi ma. Don Allah mun gode. Bismillah, ga shi nan.
Ma'aikata ana sauraron su, suna ba da dama, amma ka samu shugaban da yana ganin shi ya san komai, shi kaɗai ya iya, baya buƙatar shawarar kowa, amma an kawo shawarar zai shure ya ce a je a yi, ya zama kama karya kuma ba za a ga natijar abin da ake.
Kenan nan kana nufin shugaba a matsayin shi na jagora ba lalle bai zamanto komai ya sani. Ya nemi wanda suka san makamar aikin ya sa su, sannan kuma ya bibiye su.
Ba dalili. Ya ban tare ka ba. Ai ɗungurungun ma Allah ne ya ce fas'alu ahla zikir in kuntum la ta'lamun. Ku tambayi waɗanda suka san al'amari da ba ku sani ba. In ka zo kana sabo a guri, to ka tsaya ka saurari waɗanda ka tarar, me ka tarar, me ake ciki. Sannan ka nemi shawarorinsu. Ai an ce da ɗan gari akan ci gari.
Akan ci gari.
Duk sanayyarka ba wanda ya san komai gaba ɗaya a rayuwa. Sai ka dogara da waɗanda ka tarar. Kuma in dai kana da hankali da gogewa, ko ƙarya da coge suka yi ma za ka gane. Da ka sauraren nasu da za ka yi. Sannan sai ka zo da naka kuma ka jawo masana a wannan fanni. Yanzu ka ga kamar maganar ruwa, ai kan mu tafi mun yi 20 years long term plan na shekara 20. Abin da muka yi shi ne, a sanda muka zo a 2003, muka sa masana suka yi mana lissafi. A sannan Kano Metropolitan, birni da kewaye, tana buƙatar lita miliyan 300 na ruwa a kullum.
A kullum.
Challawa abin da suke fitarwa bai kai lita miliyan 200, ɗari ne da casa'in zuwa 200. To wannan ta sa mu yi sabuwa. Kaga muka zo muka ƙara lita miliyan 150. In ka haɗa da Challawa ka doshi 300 na wani. To amma kuma Kanon ta ƙara bunƙasa.
Ta ƙara bunƙasa.
Zuwa yanzu ta ninninka. Sai muka ce to yanzu mun yi Challawa, mun yi Tamburawa. Next plan ɗinmu, in aka sake samun shekara 4, a tafi a bunƙasa matatar ruwa ta Wudil. A yi mata irin yadda muka yi Tamburawa. Ta tunkuɗo ruwa zuwa yamma, ta tunkuɗa zuwa gabas. Su zo su ma su samu wani abu da suke korowa cikin birni da kewaye. Bayan shekara 4 a tafi Ɗanbatta, a yi wata tarar ruwa irin ta wato Tamburawa, wanda miliyan 150 ko ma fiye. Ta tunkuɗo ruwa nan, ta tunkuɗa can gefe. Bayan shekara 4 a yi nan yamma, a tafi Gwarzo a yi. Wannan duk mun riga mun yi wannan lissafi cewa cikin shekara 20 za ka maganta maganar ruwan sha a birni da kewaye da duk ƙauyukan da suke kan hanya.
Za mu zo mu ji irin manya-manyan ayyukan da kuke lokacin da kuke gwamna. Amma yanzu tsakanin gwamnonin soji da farar hula, wanne ne ya fi ɓaɓakere a kan ayyuka wanda zai ga ya ringa tattare komai?
To gaskiya kusan kamar yadda na ce, ba wai zan tsaya a kan gwamnatocin Kano ba. Tunda na yi mulki na ga gwamnatoci iri-iri, ta ƙasa gaba ɗaya, ba wai ta Kano ba. Kuma da jihohi. Mulkin soja kamar yadda muka sani mulki ne na daga sama kai tsaye ake ba da umarni. Ana samun ci gaba mai yawa a ƙarƙashin mulkin soja. Domin na farko ba kasafai ake samun son zuciya ba, ba kuma kasafai ake samun wato kashe mu raba ba. Domin waɗanda suke mulkin 'yan kaɗan ne. Amma in ka dawo mulkin farar hula na siyasa,
A ce za ka ba kanku abin nan kariya.
Gayya ce, a'a, wato gayya ce mai yawa da ƙalubale mai yawan gaske. So in ka yi musu adalci, za ka ga wato in ba mutum ya yi taka tsantsan ba, pressure da mai mulki na siyasa yake samu, mai mulki na soja ko kama kafar haka babu shi. Domin ba a zuwa da pressure ma, tun da ka san shi ya zo ne ba da ra'ayin kowa ba, ba da ra'ayin mutane ba. Illa dai kawai abin da an yi sa'a an samu gwamnan da yake sauraron mutane, ya saurare su kuma a yi hukuncin me za a yi. Amma na siyasa akwai wato ƙalubale mai yawa, domin mutane suna ganin su suka jefa maka ƙuri'a suka zaɓe ka. So kowa yana ganin yana da ‘yanci da damar ka saurare shi kuma ka biya masa buƙata. To a nan gizo yake saƙar wajen auna buƙatun da kuma damar biyan buƙatun, a nan ne rigimar take. Idan misali buƙatar ka a gidanka ta ₦1,000 ce a rana guda, sai ya zamana ba ka samun abin da ya wuce ₦200, 300 a kullum, ga kuma buƙatun. To haka ka haɗu da ƙalubale mai yawa. Sai ka zauna ka tsara duk buƙatun. In cefane ne, in kayan abinci ne, in yi waye, duk na ₦1,000 ɗin nan, ka ga to kuɗinka ₦300. Me za ka iya haƙuri da shi, kuma me za ya zama tilas sai an yi? To a nan dama ake samun rigima wajen shugaba. Shi sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in Allah ya nufi shugaba da alheri, sai ya baka mashawarta na gari wanda za su taya ka su nuna maka cewa ga abin da yake cikin priorities. A cikin abun nan na ₦1,000 na cefanen gidanka, babu ɗaya da za a ce ba shi da amfani. Amma kuma ba ka da kuɗin da za ka saye su duka. Ai ka ga duk da duk suna da amfani duka, tilar ka aje wannan, wannan aje wannan, a rage nan, a rage nan, a rage nan, a yi abin da yake na ₦300. To wannan muka yi ta yi, ko kuma wato shi ne abin da yake bambancin na soja da na farar hula. Na farar hula suna da ƙalubale. To sakin jiki na sai an biya waɗannan buƙatu. Yanzu misali cefanen na ₦1,000 da na kwanta da 300, idan ka matsa wa kanka sai ka tafi kana ta rance. Ka ciyo rance 700 don kai cefanen ₦1,000. Gobe ma sai ka ciyo wani rancen. To wannan shi ke haifar da a lokacin siyasa ka ji ana ta cin bashin nan.
Yani kenan
ci barkatai wanda ni ban goyi baya ba.
Kai daidai iya abin da kake da shi na 250 masana?
Daidai ruwa daidai tsaki ake cewa in kana son shi sa har muka gama shekara 8 ba mu ci bashin gidan kowa ba. Abin da ni na yarda da shi, kuɗin mutanen Kano ₦10 ne, in yi musu aikin ₦10. Gobe wani in ya zo, in kuɗinsa ₦100 ne, ya musu aikin ₦100 ya tafi. Aikin nan ba zai ƙare ba, domin buƙatun mutane musamman ana ƙaruwa ba sa ƙarewa.
Me ya ji hankalin, ko in ce wani yanayi Kano ta shiga, ka ga cewa kana buƙatar kai ma ka shiga siyasa saboda ka ba da gudunmuwa?
To wannan wani abu ne wanda yake wato bayan ka ɗauko mataki dai na ƙaddara, amma akwai sabubba da yawa. Na farko dai a aikin da na yi na malamin makaranta, mun haifar da ɗalibai da yawa. Na biyu, still dai a aikin makarantar da na yi shekara 10, na zauna a kusan manyan makarantun Kano. Sannan muna Kano da Jigawa. Kaga in ka ɗauki JSS Hadejia, ka ɗauki Government College Birnin Kudu, ka ɗauki Rumfa College, a makarantu dai na kwana a lokacin suna sahun gaba. To a sanadin wannan na yi mu'amala da mutane da yawa a dandamali musamman guda biyu. Akwai ƙungiyar tsoffin ɗalibai, akwai ƙungiyar iyayen yara da malamai. Wannan ta sa mun yi mu'amala da su da yawa. So sun ga irin gudunmawar da muka bayar. Abin da ya daɗa tunzurawa abubuwa biyu ne. Dama dai Muna da wani dandamali da muke kira Muslim Umma. Na gaya maka can baya, Allah cikin ikonsa ba dabararmu ba, activities na Muslim Student Society tun ina ɗan makaranta muke yi. To da yawan mu bayan mun gama jami'a sai muke tunanin shi kenan wannan aiki na ƙungiyar ɗalibai na taimakon addini da ci gaban addini ya zube kenan. Sai muka ga bai kamata ba. So wajen farko farkon 1980, a sannan duk yawancinmu mun gama jami'a, mun bazu, mun shiga ayyuka. Sai ake tunanin a samar da wani dandamali da muke kira Muslim Umma. Mu dinga haɗuwa muna tattauna a ƙasa gaba ɗaya, ba a Kano ba. Reshe na Kano shine muka samar da Hudaybiya Foundation, wanda har muna da makaranta a Sharaɗa sauransu. To wannan tattaunawar sai muka kai gaɓar wane irin gudunmawa za mu bayar wajen shugabanci da jagoranci na al'umma. A sannan da yawan mu ba mu zama shugabannin ba, amma muna sha'awar mu ga shugabanci na gaskiya, na addini, na tarbiyyar addini, kuma yana daga cikin ma manufofi na ƙungiyar Muslim Student Society. Sai muka yi shawara duk sanda shugabanni aka naɗa su, ko na soja ko na farar hula, aka yi kwamishinoni a jihohi da ministoci, mukan zagaya mu je mu ba su shawarwari a matsayinmu na matasa wanda suka biyo bayansu. Burinmu dai mu ga cewa an samar da shugabanci na gaskiya. To mu a nan Kano kullum muka zauna tun wannan lokaci, duk watan duniya sai an yi meeting. Duk watan duniya. Last Sunday, Lahadi ta ƙarshen wata, har yanzu ba a daina ba, muna maganar shekara sama da 40. To mukan zauna mai tunanin bayan shawarwarin nan, yanzu mu gashi lokaci ya kawo mun so mu zama daraktoci a wuri kaza, profesoshi, shugabannin hukumomi. Wace gudunmawa za mu bayar? Sai muka so mu tunanin cikin shugabannin nan, sannan siyasa ta fara dawowa. Me za mu yi ne mu samar da gyara a shugabanci? Tunaninmu ma mu samu ko local government ɗaya ta zama misali. Sai muka so mu tunanin to ai tilas fa in kullum kana cewa wannan gyara, kai gyara, kuma ba ma ganin biyan buƙata. Sai muka ga mun kawo matsayin da wasu mu tilas su shiga harkar nan.
Saboda tasirin su ya zamanto yana da ƙarfi.
To sai za mu tattar da mu je mu. Wancan labari da na gaya maka na cewar Rabi'u Musa Kwankwaso yana gwamna ya sauke ni daga permanent secretary. Aka mai da ni CAS ina koyarwa. Wannan sai ta tunzura mutane.
Saboda suna ganin ƙoƙarin da
Suna ganin ƙungiyar ɗalibai na da ƙungiyar iyayen yara da muka yi ta yi da old boys ne da wane ne, manya-manyan mutane. Don kamar Rumfa College an buɗe ta 19 ko 32 ko 27 ne. Duk wani babba a Kano, su sarkin Kano, su Murtala, su Abacha, su waye, duk yawancin su Rumfa College suke. Duk kuma muna tarurruka da su. Sai suka so mu tunani, a'a, yaya za a yi wanda suka ba da irin wannan gudunmowa, ɗalibai na da muka yi tarbiyyar su shekara 10 a makarantu daban-daban, su sai suke kallon kamar wulakantar da ni aka. Ni kuma na ɗauka canjin aiki ne, ba abin da ya shalle ni. Sarki ma, Allah ji kansa, Sarki Ado ya kira ni ya ce, ya aka yi haka? Kana permanent secretary, laifi kai? Na ce a'a. Me ya faru? Na ce a'a, ai tsarin mulki ya ba gwamna dama ya naɗa perm sec, ya cire perm sec. Sarki yayi zai wa gwamna magana, na ce, na roƙe shi, na ce kar yayi, damarsa ce, ba laifi yayi ba. Ni kuma ba na ce lalle sai an mai da ni ba. To a taƙaice wayannan jinsi daban-daban sai suka fara mounting pressure, suka soma tilasci a in dai shi da ya yi ritaya ko darakta bai kai ba, ba wai dan ina ƙasƙantar da shi ba ne, ya shiga siyasa ya zama gwamna. Kai da ka taho ka hidimta a mutane, kai waye, amma a zo a ce za a yi maka wannan wulakanci. In gwamna ne kai ma ka zo ka yi. Suka so mu hura wuta, na ce musu ni ba da ra'ayin shiga siyasa.
Musamman ana kama a da siyasan ana yin ta da kuɗi kamar yadda ake yin ta yanzu?
Ni ba ni da kuɗin siyasar, kuma ba mu saba da wayannan kwaramniya ba. Amma dai ba baƙuwa ta ba ce, domin muna yin ta ta bayan fage. Duk wani wanda ike gindin Rimi ya san ni ina da ra'ayin Abubakar Rimi, kuma ina cikin waɗanda muke ba da shawarwari ta bayan fage. So a taƙaice dai pressure ta yi yawa cewa a zo a shiga, har tsoffin ɗalibai na suka soma buga hotuna na ba logo na jam'iyya. Sai in fito in yi siyasa, sai ina ta nuna musu ni ba ni da kuɗin da zan yi. To wannan sai na kirawo shugabanninmu.
A nan kenan mu'amalanka da kai da mutane A baya, kyautatawa da kuma sanin makamar aiki ya yi maka tasiri sosai wajen
a baya. Ƙwarai da gaske. Mutane suka yi pushing, suka tilasta. Sai na kirawo a majalisunmu na Muslim Umma da kuma Hudaybiya na nan Kano. Muna da majalis shura, wato na shugabanci. Na sami shi shugabanmu da har gobe shi ne Dr. Musa Barodo, Professor Musa Barodo. Da yawan mu ba malaman addini ba ne in terms of wai karantarwa ta addini, amma dai Allah ya taimaka tun muna 'yan makaranta. Kowa ya san Barodo, ya san shi professor ne na physician ne, amma shi ke jagorantar mu har gobe. Aka kira shura meeting mu 'yan kaɗan.
A tun lokacin ka kafa kwamitin shura da ake da shi yanzu?
To ai Shura dama dai majalisi ne, ba wani abu bane shura na Hudaybiya ɗin. Shura meaning kawai majalisi ne na shawara. To akwai jagoranci at different levels. Mu shura level ɗin jagoranci muka zauna. Na tuna ɗaya daga cikin members namu shi ne shi Malam Muzammil Sani Hanga, duk muna tare a gidansa ma muka yi meeting ɗin. A nan na furta, na ce musu to saboda kiraye-kiraye da ake, ina neman shawarar 'yan uwa, zan shiga siyasa. Kuma ana cewa an fito in nemi gwamna, so ina neman shawara da kuma addu'a. A nan take dai da yawa ma suka ga kaman kai mun ɗebo ta da faɗi da yawa. A wannan yanayi ga gwamna mai ci, ga jam'iyya mai ci, ga wane ne, kai ba mun san ba kuɗi ne da kai ba, kuma ba siyasa nake ba, amma dai ni da wanda
Gwamnati mai ci wanda kuma suka saba mana. Mai ƙarfi. Wannan za mu iya ce kamar ƙalubalen da ka fuskanta kenan lokacin.
To a'a, wato ai shi nake son ɗora wata gaba. Wanda suke kusa da ni kuma ni na sani. Siyasar ma'aikata na yi. Na yi gwagwarmaya ta NUT, ƙungiyar malaman makaranta. Na yi gwagwarmaya ta ƙungiyar shugabannin makarantar sakandare. A nan ma na fi wato cara. Don an zaɓe ni na yi assistant secretary a 82. An zaɓe ni na yi state president a 84. 85 aka zaɓe ni na zama national vice president. 88 na zama national president na duk ƙasa na shugabannin makarantun secondary school. Kuma duk wannan gaɓoɓin nan zaɓe ake yi, campaign muke yi. So da yawa don ba su ji mu a siyasar gari ba, mun yi siyasa irin ta ma'aikata, mun yi campaign, mun tsaya wa waƴansu, mun taya su campaign, na tsaya zaɓe, an zaɓe ni.
Kuma ana zaɓen ka da akan cancanta.
Yawwa. So zancen ka tsaya zaɓe kai campaign a zaɓe ka ba wani abu ne sabo a guri na ba da wanda muke tare da su. So muka karɓa dai a ƙarshe, duk wannan dai tarihi ne. Amma wanda ya karya ƙashin bayan in shiga ɗungurungum, Allah ya ji kansa, ɗan masanin Kano Yusuf Maitama Sule. A ranar sai ya aika na zo. Yana ce min permanent secretary.
Duk wannan manyan al'umma duk kuna mu'amala da su san ka.
Duk ai saboda duk sun ga rawar da muka taka a ayyukan gwamnati da muka. Ya kira ni ya ce, "Permanent secretary, mutane sun kawo min ƙararka." Na ce, "Me na yi?" Ana cewa ka zo ka shiga siyasa, ka jagoranci mutane, kana jan ƙafarka, kana ƙi. Yana gama na buɗe baki na ce, "To ranka ya daɗe, siyasa ta zaɓe a jam'iyya Ko kansila kake nema yanzu, ai sai ka shirya, ni da ko gidan kaina ba da shi. Sai ya ce, "Shut up," yi min shiru. In kana da mutane, kana da arziki. Ce mutane su ne arziki, ba kuɗi ba. Sai ka je ka amsa musu. Su sa san yadda suka yi. To wannan da ya nuna, na dawo na kafa 'yan kwamiti mu kuma 12 zuwa 15. Na gaya musu, na ce to yanzu dai zan ɗau matakai na yin ritaya. Na je na yi voluntary retirement. Har ma shi shugabanmu Alhaji Aminu Ɗantata shi ma ya shiga damuwa da yanayin da aka mai da ni, na koma aji ina koyarwa. Ya ce ka bar musu aikinsu, ka zo mu yi aiki tare. Bisa girmamawa na amsa. Ya bani principal private secretary ɗinsa watan mu 7. To pressure siyasar da wasu ina ba su excuse ɗin ina aikin gwamnati. Suka ga na yi ritaya, yanzu aiki nake na private, sai pressure ta ƙara yawa. Har a ƙarshe dai shi ma dai na rubuta resignation don kar in haɗa aikinsa da siyasa. Muka zo aka shiga.
Ban tare lumfashinka, Excellency, abubuwan da muke ƙara nunawa, yani yanzu ka duba mu'amalanka da 'yan siyasa da waɗanda ba 'yan siyasa ba, da masu kuɗi da talaka, kusan dai kowane yana jin cewa eh, lalle ka yi hidiman da ya kamata, kuma ana ganin cewa eh, za ka iya jagoranta al'umma. Muhimmancin kyautata alaƙa da kuma hidimta ma al'umma.
To gaskiya kusan daman tun na gwamnati abubuwa biyu su suke min jagora, kuma da na zo siyasar ma su ne a gaba. Gina ɗan adam da samar da adalci a kowane mataki. Duk wanda kai wa wa'annan su ne ƙashin bayan rayuwa. Ka taimaka wa mutane su samu walwala da za su san kansu, kuma su samu mutuncin kansu, su mutunta wasu. Wanda duk wani ɗan adam ko armed robber yana son ya faɗa hannun ɗan security adali. Ba wanda baya son a mutunta shi, ko da ko shi ba mai mutuncin ba ne. To wannan ita ta sa aikin da muka fara ƙirƙirowa shine wanda muka yi wa laƙabi A Daidaita Sahu.
Na'am. Za mu zo akan A Daidaita Sahu.
Canja tunanin mutane. To wayannan
A Daidaita Sahu ba wannan babur ɗin ba kana nufin?
A'a, ai babur ara aka sa masa. Ba mu muka sa ba. Ba mu muka sa ba. Tsarin da muka zo da shi na A Daidaita Sahu shine a dawo kan tarbiyya ta daidai. To abin da ya sa wannan babur aka laƙata masa A Daidaita Sahu, ɗaya daga cikin al'amuranmu, mun ware al'amura sun kai 120 na illoli na al'umma. Babba daga ciki shine mu hana ɗaukan mata akan babur. Domin mun zauna mun yi nazari. Allah cewa yi a nesaci zina. Nesatarsa ɗin nan kar a samu yanayi da za a dinga cakuɗuwa. To in ka dubi al'amarin al'ummarmu, hatta gidan biki ko yanzu da yara matasa suke wannan fina-finai na waƙe-waƙe, ai ba za ga suna kama junansu ba. Ba sa taɓa juna. Za dai a zo kusa ana waƙe-waƙe. To amma sai muka ga ba inda al'ummarmu jikin mace ike danuwa da namiji sai an hau kan babur. To ga nan ai ba a nesace ta ba. An zo jiki. Ba wani mai babur da zai ɗauko mutum a bayansa ya ce jikinsu ba zai nane da juna ba. Sai muka ce to wannan mu hana wannan ya zama mataki babba na nesatar zina ɗin. Sai muka ce to za mu hana ɗaukan mata a babura. Muka ce to me makoma? Sai muka sami ilhamar babur mai ƙafa uku. Sai muka ba da oda tashin farko aka siyo guda 500,000. Muka ga za mu kashe tsuntsaye da yawa da dutse ɗaya. Na farko, matasa za su samu aikin yi. Tashi ɗaya za ka ba mutum 500,000 aikin yi. Na biyu, abin da za su amfana ɗin nan ya bunƙasa tattalin arzikin Kano. Na uku, za ka sauƙaƙa wa mutane zirga-zirga. Ƙaramin abu ne zai iya shiga lunguna.
Da makamantansu. Sai muka siyo. To ɗaya daga cikin tsarinmu na a daidaita sahu na gyara tarbiyya shine a daina ɗaukan mata a babur. To kaga inda asalin da muka zo kuma wannan 5,500 ɗin nan, sai muka ce kashin farko mata kawai za su ɗauka.
Ya salam.
Mata suka samu sauƙi, suke har cata suke yi. A kai su unguwa, a shiga lungu, a waye. To muna kowa yana cewa yana daga cikin tsarin a daidaita sahu. Wane tudu wane gangare, sai sunan ya koma kansa. Amma ba mu ne ma muka jaza ba, kuma dama aikin alheri haka yake.
Ta yadda bari mu ɗan dawo baya kaɗan, Excellency. Wani ƙalubale ka fuskanta lokacin da za ka tsayawa takara?
To,
ɗaya, biyu zuwa biyar ma in abu na san suna da yawa.
Suna da yawa. To babban ƙalubale shine jam'iyyar ma da za mu shiga.
Don
an zo ana cewa zo ka shiga siyasa, ka nemi gwamna. Amma ba za ka shiga siyasa ka shiga zaɓe ba sai kana da jam'iyya. To wace jam'iyya? Muka yi ta hange, muna ta lalube. Abin da daidai ya faru har ya kai mu ga jam'iyyar ANPP.
Ga PDP da take da ƙarfi a lokacin.
Ta ai watakila labarin da yake akwai shine
kuka buga da a primary election da shi gwamna mai ci.
A'a, wato abin da ya faru wanda ba za mu kama suna ba, da muna lalibai na za mu shiga. Jam'iyyar da ta mamaye ko ina a ƙasa har Kano PDP ce. Da yawa shugabannin PDP wanda suka ga kamun ludayin gwamnatin PDP a lokacin kuma suka ga ba za a haifar da ɗa mai ido ba. Muna girmamawa ga gwamna da mutanensa. Wallahi su suka ce kar ka shigo nan, domin ba wanda zai firamare da gwamna ya kada shi. Domin zaɓe ne na cikin gida, gwamnoni su ne da fati, su suke ba fati kuɗi, su suke maintaining party, su suke zaɓen delegates ɗin ma. Sai muka waiwaya, sai muka ce to mu shiga ANPP, ita ce jam'iyya ta biyu a Kano. Dan a sannan cikin 'yan majalisa 40 suna da mutum biyar, cikin local government chairman suna da shida daga cikin 44. Sai muka shiga ANPP. Ƙalubale na farko, sai aka hana a bani kati. Da na tafi zan je karɓan kati a mazaɓata ta Giginyu, sai aka ce su rufe ofis ɗin su ki zama su shugabannin. Sai da muka kai ƙara headquarter. Ce jam'iyya ai kaman kasuwa ce, ba ka buƙatar license na ka shiga kowace kasuwa. Haka yake a jam'iyya. Kowa yake son shiga jam'iyya zai iya zuwa ofishin jam'iyya ya ba da sunansa da particulars, a sa a rajista, a ba shi kati. Inda dama ya karuwa ake nema.
Da ita jam'iyya ba ta da daman da za ta ci a ba za ta karɓe ka ba?
A ba jam'iyya a doka za ka iya kai su ƙara su faɗi me dalilin da ba za ka zama ɗan jam'iyya ba. Haka wanda yake ciki sai da dalili za a iya korarka. Akwai ƙa'idoji. So jam'iyya ba dama ta hana ka shiga jam'iyya. Don dama ai akan haka aka yi musu rajista. Duk ɗan Najeriya yana da iko ya shiga jam'iyyar da ya ga dama. Kuma zai iya zuwa a bashi kati. In suka ƙi, in ya kai kotu, za a kira jam'iyya, me dalilin ku da kuka hana wane ya shiga jam'iyyar ku? Ko korarka suka in ka je kotu za a ce me dalilin ku na korarsa. To muka dai samu kati na shiga ANPP. To ƙalubale na gaba, ba mu san cewa akwai waɗanda dama suna kwaɗayin su zama gwamna ba, kuma buƙatar mutane na in zo in yi takarar gwamna ba ta ɓuya ba. So wayanda muka tara a ciki masu sha'awar su zama gwamna shi ne ma dalilin da isa suka aka ga to bari a toshe ma kar in shigo.
su ma suna
Muka shiga a lokacin da aka kaɗa gangar takara, mu wajen bakwai ne muke neman takarar gwamna a ANPP ɗin. Jam'iyya ta saka farashin fom miliyan 5. PDP da ta fi kowace girma a sannan fom ɗinta na gwamna miliyan 3.
Kana nufin an yi ne saboda a hana ka, an gana ganin cewa baka da ƙarfi da
Wannan shi ne ma don ran da jam'iyya ta fitar da sanarwa a Abuja Cewa fom ɗin takarar gwamna na NPP miliyan 5 ne. Wasu daga cikin abin abokan hamayya masu nema tare da ni kaɗe-kaɗe suka yi ta yi da rawa a headquarter cewa ai ƙurunƙus ba ni ba tsayawa, domin a cikinmu mu wajen biyar ko shida, ina jin ba zan kuskure ba na ce ni ne kaɗai dama a jam'iyyar ba ni da ubangida a ciki, ba ni da wani hamshakin attajiri a ciki, kuma kowa duniya ta shaida ba ni da 500,000 ma bare kai zancen miliyan 5.
A taib, yanzu alaƙanka da manyan mutane masana a jihar Kano da manyan masu kuɗi da sauransu ba su ba da gudunmuwar da za ka iya sayan fom ba? Ko
Ai ba su bayar ba, domin a sannan wasu magani suke ai hauka ma ni da abokan tafiya ta muke.
A ai kana da wanda kuke mutunci da su.
Ai mutunci daban. Kuma zancen abin da mutum yake hange kamar shirme za ka yi daban. Mun tuntuɓa, mun nema, mun rubuta takardu, mun yi kwamitoci kamar da kowa yake, finance committee, kwamitin tuntuɓa, kwamitin talla ne, duk an yi. Amma dai saboda dalilai da suka fi kowa sani suka nuna su suna ganin kaman wato asara ce.
Ta biya kai ka samu ka sai fom ɗin?
To, sayan fom ɗin yana tattare da wani abu mai kama da wato miracle. Domin da aka ce fom miliyan 5, har an kusa rufe ƙofa ya rage sati 2, mutum ɗaya ne a cikinmu ya sayi fom. Shi ne ɗan uwana Alhaji Ibrahim Al'aminu da ake cewa Ibrahim Little.
Tabi shi wannan da yake da daman siyan fom wani matsayi gare shi, yana da matsayi a jam'iyya?
A lokacin shi ne state chairman ma, zaɓaɓɓe na shugaban jam'iyya. Ashe yana da sha'awar neman takarar gwamna. Na shigo, duk wayancan da ka baya duk sun jajjanye saboda tunanin ba za su iya saya ba. Ni ma dai kawai ƙarfin hali. So ya rage sati 2, mun ɗan tattara ɗan abin da za mu iya tattara tsakanin abokai, abokan arziki da waye da sauransu. Muka samu kamar miliyan 1.5. Kaga muna da wajen miliyan 3.5 a gaba. So sai muke ta dai fafutuka. Ya rage sati 2, ina gida, sannan wayan nan ta ƙananan wayoyi ta Econet ta shigo. Ina riƙe da wayata goshin magariba sai aka yi min waya. Malam Ibrahim ne? Na ce shi ne. Ɗan takarar gwamna? Na ce shi ne. Muna son mu sadu da kai, za mu baka gudunmuwa. Amma ba ma son mu zo gidanka domin gidanka koyaushe akwai 'yan siyasa. A san ɗan takara gidanka ba rabuwa da 'yan siyasa jifa-jifa. Wasu ma sai dare yake sa su tafi. Ka zaɓi ka gaya mana inda kake ganin za mu same ka nan da zuwa bayan isha. Za mu zo mu same ka. Sai na ce to, tunda sun ce nema na suke za su kuma su taimaka. Na tsaya ne tunani, sai na ce musu akwai inda nake zuwa a Zoo Road, kantin ɗan uwa Shu'aibu Aliyu, Allah ya ji kansa. Yana da 'yar supermarket. Nan muke ɗan zuwa muna ɗan tsince-tsincen 'yar madara, ɗan sukari, ɗan biredi. Wani lokacin nan muke haɗuwa a sa tabarma a ƙofar shagon, a yi sallar magariba, a ɗan yi hira, a yi isha, mai siga ya ɗan sai abin da sai aka yi sallama kowa ya tafi. Kuma titi ne wanda yake kullum akwai jama'a. Zan ce ku same ni a nan anjima. Na yi alwala na fita, sai na tafi ƙofar kantin Shu'aibu. Na yi magariba muna zaune kan tabarma ana ɗan gaggaisa da abokan zama. Sai ga mota ta zo ci wata jeep, sai suka yi fakin a gefe. Sai wani ya fito daga cikinsu, su biyu ne. Ya fito ya yi mana sallama ya ce da Allah ko Malam Ibrahim Shekarau yana nan? Ka ce eh, sai na miƙe. Sai ci gani ce bismillah, muka koma gefe. Sai ya ce mu ne muka yi maka waya ɗazu. Muna son mu baka gudunmuwa. Yana cikin motar nan. Amma ba za mu iya baka a cikin bainar jama'a ba, nan titi ne. In akwai inda ya fi maka wato sirri, ka ja motar ka mu bi ka, ka je inda duk ya fi maka sirri Mu baka wannan gudunmuwa. Na ce to, ni ya gaya wa a gefe. Na zo ne sallama da mutane, ba san me aka yi ba. Na faɗa 'yar tsohuwar Peugeot ɗina, suka biyo ni a baya. Na miƙo Zoo Road, na faɗo titin Ɗan Kura, ina ta shawarar ina zani, amma dama sun ce ban da gidana. Sai Allah ya min tunani, ya sako min tunanin cewa to ga babban gidanku Hudaybiya makaranta. Dama muna yin karatuttuka da daddare. Wasu na karatun Ƙur'ani, wasu karatun addini, wasu ma ana koya musu boko. Ajujuwanmu duk ana amfani da su. Tunda makaranta ce primary school. Kuma a sannan ni ne ma chairman na kwamitin education na makarantar. So mai gadi ya san ce bari in tafi, na san ana karatu. Sai na tuƙa mota, suka biyo ni. Na zo gate, mai gadi ya san motata. Sai na ce wannan tare muke, ka bari su shigo. Kuma na san a wannan lokacin tsit, kowa na aji, sai babura da kekuna. Muna shiga, sai mai gadi a bakin gate, ba kowa. Ana aji, ana karatuttuka. Sai na ce musu to nan in akwai abin da yake wato safe, nan ne, kamar gidana ne. Suka ga quite alright, ba kowa a gurin. Muna tsakiyar makaranta. Suka buɗe boot, suka ɗauko ƙaton buhu da kuɗi a ciki. Suka ce buɗe boot ɗinka. Sai daga baya nake ta cewa ma ina ganganci, Allah sa ba gawa suka samu ba. Suka jefa mun a cikin boot, na rufe, suka ce mun gode, sai an jima, ba ma buƙatar ka san mu su waye. Har yau.
Ba ka san ko su suka
ba san su waye ba, ba su gayan ba, ban ji ɗuriyar waye su waye ba, kuma ba daddare ne, wallahi ba zan gane fuskoki, ban gane fuskoki, ban san su waye ba.
Kenan yanzu ka sa miliyan 5 na siyan
A'a, da shaura ai. Ai ba gaya maka nawa suka ban ba.
Ya tsammanin miliyan 5 ka samu gaba ɗaya a cikin wannan.
Sai na taho gida, sai na kirawo Director General, wanda yanzu shine Madakin Sardauna, Nasiru Dukko. Na kira two others. Na ce ku zo ga gudunmuwa. Muka shimfiɗa tabarma a tsakar falo a gidana da na zauna na aro sannan ne aikin gida Amin Ɗantata a nan Audu Baƙo. Muka zazzage buhu, muka ƙirga, sai ga 2.5.
Ya salam.
To kaga ai 2.5 ka haɗa da 1.5, ai miliyan 4 kenan.
Miliyan 4.
Ina neman 1 miliyan. Sai na tashi, muka yi tunanin to ina za mu samu miliyan 1. Washe gari sai na tafi, mu ne asali da Biya muka assasa abin da yau ake kira Inuwar Jama'ar Kano. So sai na je na sami DG na lokacin, Abdulkarim Hassan, wanda ya yi min sakataren gwamnati. Ni ce to kuma mun assasa gidauniya dama da ake ayyukan foundation. Na ce ina neman rance na miliyan 1. Ya ce a ka je ka samu chairman. Chairman ɗin foundation ɗin namu na nima na cikin board of trustees, Alhaji Magaji Ɗanbatta, Allah ji kansa, shi ma rasu, cikin dattawan Kano. Cikin board of trustees ɗin akwai Magaji Ɗanbatta, Imam Wali, Dr. Id Ahmad, Malam Isa Waziri, da su Malam Na'ibi Suleiman Wali. Haka dai dattawa su ne suke jagoranta. Na je na samu Magaji Ɗanbatta a gida. In ce ranka daɗe, ka san dai abin da nake ciki. Ina neman rancen miliyan 1. Ya ce to Malam Ibrahim, mun baka kuɗin jama'a ne, ta ya za ka biya? Na ce wallahi ban sani ba, sai dai ina kyautata zaton Allah in ya ba mu dama za mu biya. Ya ce to ka rubuta. Na rubuta takarda address to chairman, ya yi minuting to DG cewa a bani rancen miliyan 1. Miliyan 5 ta haɗu, nan da nan muka je muka sayi draft na banki. Muka garzaya Abuja aka sayi form. Sai ya kasance daga ni sai Ibrahim Little ne muka sayi form. Har aka rufe.
Sauran 'yan takarar ba su samu
Ba su saya ba. Akwai ma ɗaya da ya zo ya same ni. Ce to shi na san ya fi ƙarfin miliyan 5. Amma sai ya ce Malam Ibrahim, za ka iya saya? Ba zan shiga wannan cacar ba. Don kowa na ganin
Saboda ana ganin ga gwamnati Da kuma a primary election ko?
A ba gwamnati ba. A primary election ai babu zancen gwamnati tunda jam'iyyar mu daban. Abin da ya hanga, Ibrahim Little Miloniya ne. Shi ne shugaban jam'iyya.
Yana da dukkan
Duk kuma duk wani ya fi mu sanin ma shugabannin na ƙasa. Sai yake ganin shi wannan kamar wani yankan duro ne. Ya ce in kana da kuɗi ka je ka saya. To muka bi wannan dai aka saya. Aka rufe ƙofa da kanisi shi. An sa ranar yin primaries a Kano da kanisi shi, sai ta bayyana ya karye wata ƙa'ida ta jam'iyya. Domin a dokar jam'iyya.
Amma kafin karya ka'ida, kenan kuna tabbacin cewa idan kuka kara da shi ba za ku yi nasara ba.
Mun sani. Mun sani. Ai mun san cewa shi ne da jam'iyya. Amma dai a sannan abin da kawai muke ƙwarin gwiwa, mu dai nema kuma mu shiga cikin harkar, mu shiga takarar. Kuma gashi Allah ya taimaka dai mun samu yanayin da za mu yi ɗin. Ko a samu kar a samu, mu mun yadda wannan a hannun Allah yake.
An yi sababi yani.
Kuma Allah ne yake bayarwa. To sai wani sababin ya zo. A ƙa'idar jam'iyya, in kana riƙe da kujera zaɓaɓɓiya ta shugabancin jam'iyya, kowane irin mataki ne, ba za ka shiga primary election ba sai ka sauka kwana 30 kafin zaɓe. An riga an fi da timetable. Dan uwana Ibrahim Little mantawa ya yi, a'a menene, bai rubuta ba sai da ya rage sati 2. Sai ya rubuta takarda ga jam'iyya cewa ya sauka, yana so zai takarar gwamna.
Amma ya aka kasancewa ya rubuta?
Ai to ka tsaya ka ji ƙarshen labarin. Da ya rubuta ya kai, da ya kai kuma jam'iyya a registry aka buga stamp. Wallahi clerk ne a ofishin admin ya bugo mana waya. Ya ce ku zo maza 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 maza, ta kasance wanda kuke takara da shi ya karya doka.
Shi mutumin ku ne a can?
Ba mu san shi ba. Ma'aikaci ne, ta yi makaunacinmu ne daga nesa. Amma kawai bugo mana waya. Nan da nan muka tashi mutane, ice ku zo ga kwafi, aka karɓo mana kwafi na takardarsa. Ga date ɗin, bai baki date ba. Ga stamp na jam'iyya a ran da ya kawo aka buga. Aka ba mu kwafi. Muna dawowa sai muka nemi lauya. Muka ce to ga dokar jam'iyya, an ce kwana 30 ka sauka kafin zaɓe. Ga date na timetable na zaɓe. Ga wasiƙarsa da ta nuna sati 2 rage ga zaɓe. So in ka haɗa ya karya doka. Sai lauyan mu ya rubuta takarda.
Kuna so a baku nasaran kenan kai tsaye?
A disqualifying ɗinsa, a nuna ya karya doka, saboda haka bai cancanci zaɓe ba. Muka kai wa jam'iyya. Tunda ya fi mu kusa da su, jam'iyya ta ce ba za ta karɓa ba, ba za su saurara ba, kawai an sannan ma an riga an gama kwamitin da zai zo ya zaɓen. An saka wani sanata Lagoge ɗan Edo ne. Muka sake rubuta muka kawo kwamitin da suka zo zaɓen. Cewa to wannan zaɓe da za ku yi sai dai in yi ni kaɗai a yi returning ɗina ba hamayya, domin wannan ya karya doka. Muka ce ga kwafi. Muka yi kwafi to police commissioner da SS da waye duka da INEC.
Kuka rarraba saboda ya zama
Muka ba su. Su ma da yake wato an riga an, ba zan ce an saye su ba, amma dai an rinjaye su. Suka ce su kawai sun zo aikin zaɓe ne, ba za su saurare mu. Sai lauyoyi suka ce to mu yadda mu je mu shiga zaɓen nan. Idan ba mu shiga ba, ko da mun san ba za mu ci ba, ba mu da hurumi a shari'a da za mu ƙalubalanci zaɓen. Domin za ka kai ƙarar abin da ka shiga ne aka zalunce ka. In ba ka ciki, ba ka da hujjar ka ce an zalunce ka. Sai muka yarda a shiga zaɓen. Amma muna sane da wannan hukunci da duk aka ƙi, jam'iyya ta ƙi karɓa. Muka shiga zaɓe, zaɓe sakamako a marhaba aka yi. Sakamako ya fito yadda daman dai mu ba mu mamaki ba. Aka yi zaɓe ya ci. Muka gaisa, ni ci to Allah ya zaɓa abin da fi alheri. Dama lauyoyinmu sun ce a yi zaɓen sai mu sake bi.
A nan shi ba ganin cewa tun da yana da daman da zai nasara. Kuma kun tabbatar da cewa ya nasara.
Cewa halas, ya yi nasara, a bashi ya tafi.
A'a, yo, Ai kaman kar maka wani gwari-gwari.
Allah ya taimaka.
Yanzu misali, dukkan sallarka sai aka waye gari baka yi alwala ba. Kyan sallar ya isa a karɓa? Ba za a karɓa ba.
Ba za a karɓa ba.
To, saboda haka yawa, to wannan ce gwari-gwarin da ya faru. Ya saba ka'idar shiga zaɓe. Don haka cin zaɓe yana rataye ne da cancantar shiga zaɓen.
Kenan a nan a primary election ne ko a dukkan zaɓukan da ake
primary, dukkan zaɓe ai, sannan su Kwankwaso su shigo ciki.
A ina nufin wannan ka'ida ɗin. Ta cewa idan ka saba ka'ida, ko da ka ci zaɓe,
Ka'idar Haka yake ko a doka ta ƙasa. Idan misali yanzu yana rubuce a cikin constitution cewa duk wanda zai shiga zaɓe, misali a gwamna, sai ya cika ƙalla shekara 35 misali, ina jin haka yake a constitution. Sai ka kasa shekara 35, aka yi maguɗi, aka yi rufa-rufa, sai ka shiga zaɓe, sai ka ci.
Ka ci.
Sai aka zo da hujja cewan ai baka cika shekarun da constitution ya ce ba. Ai zaɓe ya rushe. Ko kai ne ka cinye duk Najeriya, za a rushe. Domin daidai ike da kayi sallah ba alwala. Saboda haka shi da muka zo muka kai ƙara bayan an gama zaɓe, sai lauyoyinmu suka kai ƙara kotu. Domin abin da dokar jam'iyya ta tanada shi ne in ka je kotu baka bi matakan ƙarar da jam'iyya ta zana a constitution ba, za ma iya korarka daga jam'iyya. To mu tun da mun bi matakan, mun kai wa jam'iyya, mun ba kwamitin zaɓe, mun rubuta, duk an ƙi ji, sai muka je kotu. To nan ma sai aka bi kotu, aka yi hidindimu. Sai alƙali a nan High Court a Kano.
Amma ina kuka samu kuɗin zuwa kotu? Lauyoyi da sauransu.
Da abokan arziki, sannan mutane sun, na gaya maka, tsoffin ɗalibai, tsoffin ma'aikata.
Ba da
Na da layi union da waye da malaman makaranta da 'yan kwadago, duk suna tare da mu a lokacin. Muka sami kuma lauyan ma da ike mana, shi ma gudunmuwarsa ya bayar. Wallahi ko taro ba mu ba shi ba. Ya ma rasu, na manta sunansa. To da aka kai kotu, tunda mu ba mu da kuɗin da za mu yi hidima, aka je aka yi wa alƙali hidima. Sai ya ce ya kori ƙararmu. Sai wani hukunci.
Me kake nufi da
da ya zame mana alheri?
Me kake nufi da yi masa hidima alƙali?
A'a, wannan kuma ai wannan mai jin mu duk zai fasara in aka yi wa kowa hidima. A'a, gaisuwa ce, alheri aka yi masa, me aka yi, mutunci ne, wannan dai hidima aka yi masa. To da ya tashi rubuta hukunci, sai ya rubuta hukuncin da zai mai mana amfani. Sai ya ce wannan magana ce ta jam'iyya, magana ce mu koma wurin jam'iyya ce ya kamata ta warware, wato party issue ne. Sai muka ɗauko wannan hukunci, sai muka sake rubuta a jam'iyya cewa to ga kotu ta yi hukunci, shi yana ganin kamar ai ya kore mu ne, ba za a ce wani abu ba. Muka ce to kotu ta ce ku za ku tilas. To shi ne fa ake ta ƙumbiya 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 ƙumbiya, sai muka rubuta copy da duk members na National Executive Committee.
Saboda ko da an zo zama kar a je Yana da copy.
Kowa yana da copy. Sai aka zo meeting. A lokacin an riga an tsaye da General Buhari a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. So wannan ta ba shi dama yana shiga kwamitin ƙoli da ake meeting. A sannan ma ni ban san shi ba, bai san ni ba, ba ma wata mu'amala da shi. Aka shiga meeting, chairman bai san an ba wa shauran members ba petition ɗinmu.
Kenan bai fitar bai nuna
Sai ya ɓoye. Aka zo ƙarshen meeting, mu ba ma ciki, amma sun ciki sun ba mu labari. Har za a rufe da addu'a, sai wasu ka ɗaga hannu, "Chairman, ai ga wani petition da muke da shi, ba mu ji an yi maganarsa ba." Kowa ya nuna gashi gashi gashi, sai aka ce to a duba. Chairman sai ce mantawa ya yi. Aka fito da petition, baka buƙatar ka zama lawyer, magana ce kai tsaye. Ga dokar jam'iyya, ga kwafi na takardarsa, ga judgment na kotu, ga matakan da muka bi na jam'iyya, duk aka ƙi saurara. So ba wanda zai ce mun saɓa wa jam'iyya. Tila aka yi hukunci cewar to a nan ne Su Buhari da wanda suke cikin meeting ɗin, ba ya yi ne don ni Ibrahim Shekarau ba, ba ya yi ne don ya hana Ibrahim Little takara ba.
Dama bai san ka ba.
Suka ce Wannan abu ne bayyananne. Wanda daga baya wasu suka yi ta gini akan wannan, a'a, ai shi ne ma ya tsaya mana shi, amma dai duk wannan tarihi ya rushe wannan. To wannan ita ta ba mu takara, sai aka rubuta ni ne ɗan takara. Shi kuma sai ya tafi kotu.
Zai ɗauka
Shi Ibrahim Little. A'a, ba ɗauka ƙara ba, sai ya koma High Court, sai aka sake kaiwa wannan alƙalin wanda ya kori tamu Sai ya karɓi tasa.
Wanda aka yi ma hidima.
Sai aka ce irin abin da ake kira ex parte motion. Sai ya ba da sanarwar Ibrahim Shekarau an dakatar da shi ya daina tallan kansa a ɗan takara har sai an yanke hukunci.
A matsayin takara.
Aka tsaye da mu. Shi kuma ɗan uwana Ibrahim Little ya zo ya ta talla cewa shi ne ɗan takara.
Shi ne ɗan
Gwamna mai ci na lokacin, Rabi'u Musa Kwankwaso, yana nan da ransa, nan gindinsa sun sani. Aka ba Rediyo Kano umarnin kar su karɓi tallanmu. Muka garzaya a lokacin da private radio ƙwaya ɗaya a Kano ita ce Ray Power. Muka biya. Su ma aka durfafe su cewa in suka karɓi tallanmu za a yi sanadin rufe su. Suka buga wa Garba Yusuf waya, shine director publicity. Zo ku karɓi kuɗinku, ba za mu yi muku talla ba. Haka aka yi ta bin ma'ana da sai a ƙarshe dai ya ga abin da Bahaushe ke cewa uwar bari. Ya ce ya fita ya koma PRP, PRP suka ba shi takara, sannan ne bai fi 'yan satuttuka ba zuwa zaɓe. Sannan aka sakar mana mara muka shiga talla.
Ka zama cikakken ɗan takara.
Talaucinmu ya kai ga wallahi ba mu iya zagaya duk local governments ɗin 44 ba.
Taib, abin da zan ce a nan.
Mun kasa zuwa.
Eh, afwan. An lura da kai, masha Allah, mutum ne wanda kana yafiya. Ko da an yi maka bita da ƙulli, an ci zarafinka, za ka ce ka yafe. To me yasa irin wannan da ta zo baka ce ka bar maganan ba, shi kenan a bar shi kawai ya je ta takarar shi?
A'a, ai kullum na faɗa a fagen siyasa. Haƙuri daban, sakarci daban. Malamai suna gaya mana, wato a cikin littafin Allah Alƙur'ani, Allah ya amfani da sigogi daban-daban daban sau 85 ya nuna muhimmancin haƙuri. Kaga wannan duk musulmi baya kokwanto, amma kuma ai Allah ne yake cewa da mu ba kwa hange ne, ba kwa hankali ne, ba kwa waye ne. To kada yanzu kana zaune a ƙofar gida sai wani kawai zo ya share ka da mari. Sai ka ce, "A to ai musulunci ya ce ai haƙuri." Ba irin wannan haƙurin ba ne. Ka riƙe shi, ka ja kai shi ƙara, ya gaya ma dalilin da ya zo ya mare ka ba dalili. In ka bar shi ya tafi, sai ka koma hadisin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ka taimaki azzalumi da kuma wanda aka zalunta. Har suka yi mamaki sahabbai, ya ce suka ce sun gane dai a taimaki wanda aka zalunta, ya za a taimaki wanda ya yi zalunci? Ka taimake shi ta hanyar da za ka hana shi kar ya kuma yi. To wannan dandamali shi yasa mun yadda mu bi haƙƙi. Amma irin bibiya ta wato fitar hankali, don an yi zaɓe misali ban ci ba, zan iya kai ƙara idan ina da tabbacin an zalunce ni. Alƙali mun hukunci. Amma by the time da alƙali ya yi hukunci na kuma ce ban yadda ba, to na saba ƙa'ida ta ƙaddara. Sai in yadda na je maƙura, Allah kuma shi ne ya fi sani. Kuma na gamsu in dai alƙali kuskure ya yi ko son zuciya ko me daɗewa, sai Allah ya saka.
Me ka ce wa al'ummar jihar Kano har suka gamsu da kai, har suka jefa ma ƙuri'a, lura kuma duk da cewa akwai jam'iyya mai ƙarfi kuma gwamnati mai ƙarfi wanda ma ka yi aiki a ƙarƙashinta, ga yanda aka rabu? Me ka faɗa musu ka gamsu da yani tsarinka da mulkin da suke son kai musu?
To ni na ganin duk inda muka tafi talla abu ɗaya ne ko biyu muke jaddadawa. Na farko dai muna nuna musu cewa ba za mu zo mu yi muku alkawarin za mu yi muku titi, za mu ba ku ruwan sha, za mu yi fitila, za mu yi waye, a'a.
Za mu riƙe dukiyarku bisa amana. Sai kuma mu haɗa da wancan hadafinmu guda biyu. Za mu tsare inganci da kyautata rayuwar mutane, kuma za mu yi musu adalci. Shi kenan, wanda ya ga ba wannan yake nema ba, ya je ya jefa ƙuri'arsa inda zai samu wa'ancan abubuwa. Wannan shi muka yi talla a media, a wajen jawabi, wajen campaign da muka fita, ba wani ƙarerayin za mu ba ku wannan kayan alatu. Kuma ai abin da ya taimaka, wanda shine kullum addu'ar mu masu zaɓe su dinga dubawa, ba wai don yaba kanmu ba. Duk wanda ya fito zaɓe, a kalli jiya da shekaran jiya me ya yi, wane ne shi, abokan zamansa da abokan mu'amalarsa. In har Allahn da ya halicce mu ya san me za ka yi kan ya halicce ka, ya ce a ranar hisabi zai tambayi abokan zamanka su ba da shaida a kanka. To ai wannan ya nuna kenan Allah yana so ya nuna mana kyakkyawar mu'amala da abokan zamanka abin tambaya ne. So inda mutane za su tsaya ba kar su kalli kuɗin da aka ba su, kar su kalli kayan alatu, a atamfa, taliya, ƙarya, menene, su kalli wanda zai tsaya zaɓen nan, wane ne shi, me gaskiyarsa da adalcinsa a rayuwar da yi a baya, domin wannan shi ne zai yi tasiri a kan me yake akwai. To wannan dai muka yi talla, muka kamar na gaya maka cewar rashin kuɗin da za mu hayar mota, irin 'yan buses ɗin da za mu ɗebi abokan siyasa, da kuɗin man da za a zuba motoci, ba mu da arzikin da muka iya kewaya local government ɗin 44. Ran da ba mu da kuɗi, wani abin dariya, ni sai in ɓuya. Shi DG shi zai fito ya ce ai ɗan takara baya nan, masu zage-zage su ta yi, ya yarda shi ya shanye zagin, a ce laifinsa ne ba ku yi tsari, su kuma ba su sani ba mu nerar da za a zuba man babu. Akwai ran da muka fita campaign, mu local government muka je wajen su mailan nan, sai suka kwashe mu, sai mun zagaye mazaɓu, duk ɗan man motar mu ya ƙone. Tun muna hanyar fitowa direba yake cewa da ni tana fa nuna danja. Muna hawa kan titin Maiduguri za mu taho, sai su mota sai ta tsaya, ba ko taro aljihuna. Muka tsaya ana yaya za a yi, ga ɗan takarar gwamna a mota, mota mai ya ƙare. Sai wani daga cikin irin tsoffin ɗalibai na, yana nan tare da mu har gobe. Sai ya ce cikin 'yan garin nan ina za a samu mai? Sai wani ce ana samu a gari gaba gaba. Ce zo zo zo, faɗo mota. Na ce kai an baka kuɗin mai ne? Ce a'a bashi. Sai suka tafi. Aka dawo da kaman jarka biyu ko jarka uku ne. Na koma gindin bishiya na tsaya, kowa ya cirko cirko.
Ana kana tsoron kar a ce ka kuɗi.
Ana tittila mai a mota. Allah Allah nake ni dai ina la haula wala quwwata. Ana zuba mai kar ya gama a juya ce ina kuɗin mai. An gama zubawa dan ƙarfin hali. Na ce to an ba ku kuɗin ne? Ce a ƙyale su ranka daɗe. Ya kwashe su ya mayar. Muka shiga mota muka to da haka aka yi ta yi har Allah ya kai inda aka kai. Wanda kuma sun ƙungiyoyi da yawa sun bazama talla wanda ba mu san ma sun yi ba.
A nan abin da ake cewa 'yan siyasa in dai suna neman ƙuri'arka, duk inda kake, kowane lungu kake, za su kai gare ka. Sannan kuma sauƙin samunsu da sauƙin ganinsu abu ne mai abun nan sauƙi sosai. Za su shiga cikin mutane, za a gaisa da su, za su ci abincinsu, za su yi komai. Amma da zaran sun biya buƙatunsu, Shikenan ganinsu ya zan abu mai wuya sosai.
Shikenan.
Me yasa hakan take faruwa?
A'a to ai nan ɗayan biyu ne. Ba za a yi kuɗin goro ba. Akwai waɗanda dama dai yaudara suka je yi. Sun yaudara ne su samu abin da za su samu da sun hau shi kenan. Akwai kuma waɗanda wato bisa larura na shugabanci.
Abinda kullum muke nuna waɗanda suke aminai na shugabanni. Yanzu misali mutum yana ko da chairman ne, bari kuma ko yana gwamna. Da ka saba da ka zo a ce da Allah a ce muna sallama. Ya fito a zauna kan benci ko a shiga falo a yi hira. Ba shi da nauyin kowa a kansa. Yanzu yana da nauyi wanda awa 24 ne. Da zarar waɗanda suka saba fita da shi ana hira suka zo, sai a ce haka gani ya samu mulki ya juya mutane baya. To wannan gaskiya saboda rashin sanin nauyin shugabanci. Da yawa ba sa yi wa shugabanni adalci. Amma ba uzuri ba ne da mutum zai kasa samun lokaci na ya ga wasu. Yanzu misali sannan na gwamna, ka tambayi duk wanda muke mu'amala da su, idan aka tashi aiki 6 ta yi, in ba ni na ce ka zo ba, ba wanda yake shigo government house da sunan aiki. Ba wani kwamishina da zai wanke rigarsa ya ci tuwo ya ƙoshi ya taho gidan gwamna hira, babu shi. Hatta mataimaki na ko SSG sai ya ga in ba ni na bashi appointment, domin lokaci ne nawa, sai ne zan dinga kiran wanda duk nake son gani ko mai son gani na in bashi time in ce zo lokaci kaza.
Ba zuwa irin a yi ta taro.
Amma a wayi gari a ce council meeting ma ka ji gwamna yana meeting tsakar dare, ka je gidan gwamnati da dare da kasan kasuwa.
Hidima al'umma.
Wannan ba tsari ba ne. Domin akwai mutanen da tilan ne ka dinga ba su dama su saurare ka, ka saurare su, ko kuma kai ka fita. Duk manyan nan da na gaya maka, irin su ɗan masanin su Malam Isiyaka, su Aminata, su Magaji Ɗanbatta, su Malam, duk shugabanninmu ba wanda ba appointment. In na isha sai in ɗau mota da ni sai orderly. Ti sai dai in ce na zo ne in gaishe ka. In akwai shawarar da za ka nema, ka nema. In akwai abin da za su gaya ma, su gaya ma. Ba wanda ya san kaji har manyan malaman
Ba ka fita da tawaga da sauransu.
Ai ko gidan
Ana cewa da ka zo ka so kai irin mulkin Umar bin Khattab, ba ruwanka da abun nan da sauransu. Me ingancin
To, mutane su ne dai da wannan hukunci, amma dai mun kamanta mun yi iyayenmu. Muna ƙoƙarin kaiwa ga waɗanda ya kamata a kai gare su ba tare da an tallata ba. Za a bi su a je a saurari shawarwarinsu, kuma suna ba mu shawarwari. Akwai abubuwa da yawa da muka yi a gwamnati, ba wai ni wani sani ne nawa ba. Irin waɗannan da muke bi cikin dare, mu je mu ƙwanƙwasa ƙofa, har ma ɗan masani kowa ya san shi da barkwanci. Yake mun tsiya ya ce to kai kenan kullum kai kake kwashe lada sai dai ka zo, mu ba za ka bari mu zo ba. In ya aiko cewa yana son gani na, in ba shi time, sai in ce to a saurara zan aiko da lokaci. Magariba na yi sai ya gani. Ce kai dan me ba za ka ba mu time mu ma mu zo ba? To yakan yi wannan barkwancin, to ni kuma ne musu haka dan na farko mun ba su girman su.
Tayyib, mu dawo akan wancan magana ta cewa ɗan siyasa, ko za a ce wasu daga ciki, ba za a jam'i ba. Wannan ƙa'idan da ka bar cewa mutanen gari su girmama nauyin da Yake kan shugaba.
yake kan shugaba. Shi kuma shugaba ya tausaya, ya san cewa akwai mabukata, akwai kuma wanda suke son a saurari koke-kokensu. Shi ne amfanin ka naɗa mutane da za su dinga jiyo koke-koken mutane.
Tayyib, cin zaɓenka ya zo maka da bazata? Sannan ya ka ji shi?
To gaskiya bai zo min da bazata ba, domin na riga na ƙudurta raina ko samu ko rashi. Ban taɓa yanke ƙaunar ba zan samu ba. Ban kuma taɓa yanke hukuncin lalle lalle sai na samu ba. Ai kamar addu'a ne a musulunci. In kai wa Allah addu'a, ka sa kwaɗayin ya ji ka ya karɓa. Amma kar kuma ka tafi ajin cewa tilas ne ya karɓa. So a wannan matsayi muke. Gaskiya ban yi mamaki ba, kuma ban ji wani jijji da jin cewa wata dabara ta bace. Daman dai yadda muke ta tafiya, muna yi ne da tunanin Allah muna nema a wurinsa, kuma ya ga mun yi iyayenmu. Idan misali hidima ce ta ₦1,000, Allah ya shaida 300 ce a aljihunka, ya ga ka yi amfani da 300 nan ba ka sanadin 700, kuma ya gamsu iyayenka kenan, sai ka bar masa ya cika sa saura. To wannan muka tafi akan wannan tunani. Ba mu mamaki ba, kuma ba mu yi tunanin cewar in mun faɗi ba za mu tada hankali ko mu yi wani fitina.
Su abokan hamayya ya suka ji? Saboda suna yanayin yadda kuka fito takara, suna ganin cewa ba za ku iya taɓuka komai.
Eh, abin ma da suka yi ta faɗa kenan. To abin da suka yi ta faɗa kenan, don gaskiya har zuwa zaɓen su a yadda muke jin labarinsu, wato ba su taɓa yadda cewa za mu yi wani tasiri ba ma. Ba su yadda ba. Har gori ake mana even in the media. Akwai wani shugaba daga cikin opposition party. Ban san kama sunaye domin duk abokan mutunci ne. Ana taro ya zaro biro aljihunsa ya karya, ya ce karya biron nan ya fi musu wahala a kan su karya ni a zaɓe. Duk an yi wannan da masu cewa ba mu da komai, ba mu da kowa sai Allah. Duk mun ji wannan an faɗa, an ga cewar ba mu da wani tudun dafawa. To wannan kullum muka ji wannan, maimakon mu karaya, wallahi gwiwar mu ce take da ƙarfi mu sake komawa wajen Allah ɗin cewa to Allah kaji, kai ake ƙalubalanta, kai ake challenging. Da masu cewa suna waje ma sun ci zaɓe, ina ga suna kan kujerar mulki, suna gidan gwamnati, har wani ce zai ƙalubalance su. To amma kuma da yake Allah ya riga ya ƙaddara kuma ya riga ya gaya mana shi yake ba da mulki ga wanda ya ga dama. Ya fisge daga wani. Wato wani karatu da kullum nake tuna abokan tafiyar mu. Mun gode Allah da ya yi amfani da mu ya zo da practical wato fassara na ƙul Allahumma malikal mulk. A 2003 ba wanda i ba mu ci muka samu. 2011, bayan mun shekara 8, mutane suna cewa mun yi a daidaita sahu, mun yi hisba, mun yi shari'a, mun yi waye, an yi zakka, an yi ciyarwar azumi. Kowa gani ike ai wato
da sauƙi za a wuce.
Kawai tuwon tishe ne. Sai Allah ya zo da wannan fassarar. Sai ya hana mu. Akwai waɗanda suke ganin kawai ma wato ba ma buƙatar ma mu fita campaign. Sai Allah ya hana. To kaga ya zo mana da two extreme ne. Sanda ake cewa ba mu da komai, kuma mun sani ko councilor ba mu da shi a 2003. Su ne ko ina. Gwamnati ce ta PDP a local government, a mazaɓa, a state, a federal. Muka shiga, ya karɓa ya bamu. Muka zo 2011. Za ka iya cewa duk wasu alƙalima da ake buƙata muna tare da su. Mu ne a gwamnati, mu ne a local government, an hidimta wa mutane, an yi aiki, 'yan majalisa an yi, ba wata mazaɓa a Kano 484 wanda za ka je baka ga aikinmu ba ta hannun 'yan majalisa.
Kuma
An zauna da kowa lafiya. Saboda haka ana ganin ba wani, amma sai Allah ya karɓe. To kaga wannan ba mu tada hankalinmu ba domin Allah ya taimaka mun san wancan karatun.
Na'am.
Kamar yadda na faɗa ɗazu a baya, in har zai buga mana misali da annabinsa cewa ya fita wani yaƙi ya dawo ba nasara, ba don ba a son sa ba, ba don ba a yarda da shi ba, ba don saƙonsa ba gaskiya ba ne, amma don dai mu da muka biyo baya a nuna mana cewa za mu iya samun naƙasu a kowane al'amari. Kamar ɗaukan shawara ne. Ai labarai da ƙissoshi da hadisai sun tabbata. Akwai sanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce ga abin da za a yi, sahabbai su ce to in dai ba wahayi ba ne, ga saɓanin shawararmu, kuma ya aje tasa ya karɓi tasu. Ai kaga da Allah ya gaya mana baya faɗan abin da ba Allah ne umarce shi faɗa ba, amma dan mu da za mu zo don wani shugaban karan kaɗa miya ka yi hukunci, wani ya ce ga gyara, ka ji dan me. To ai kaga wancan ya zame mana misali. To wannan duk shi ne abin da alhamdulillah ya yi mana tasiri.
Cikin
Ko kun yi amfani da addini wajen abun nan ɗinku, wajen yaƙin neman zaɓe?
To ai tafiyar ma ta addinin ce ɗin gurin. Zancen ma a ce mun yi amfani da addini, muna jin wawaye da jahilai suna wannan magana wai an ci da addini. Mu da mu ba mu ɓoye ba. Duk duniya ta shaida mun ce siyasar mu addinin mu. Duk abin da za mu yi sai mun ɗora shi a dandamali na addini, ya ce mu yi, ya za mu yi. Kuma mun yadda duk abin da muka yi sai ya tambaye mu a ranar kiyama. So addini ne, ibada muke. Dama ai malamai sun yi fassara faɗaɗɗiya, ibada duk abin da za ka yi amfani ka ko ya amfani wani ko ya amfani wasu sunansa ibada. So na ɗaya kenan. Na biyu, wanda bai san mu ba ko ni bai san ni a baya ba, shi ne zai ce mun amfani da addini. Alhamdulillah, tun muna 'yan ƙananan mu da yawan mu an san mu da al'amari na addini. Mu ba malamai ne masu wa'azi ba, mu ce mun hakan ba ne, amma dai muna da mu'amala da malamai na addini. So da muka shigo siyasa, wanda ya san mu a wancan fage bai ce siyasa ce ta sa muke cewa addinin mu siyasar mu ba. Daga baya da yawa ma sai daga baya suka fahimta. Wanda ba su sani ba su ne suke ganin kaman addinin muka cafo muka yi talla da shi don a ce kawai don mu samu wata nasara.
So ai da a ce al'umma suna ba addini muhimmanci da sauransu.
Da a ce wannan muka yi da muka hau mulkin, ai da an ga mun canza. Da ƙarya muka yi sanda muke talla, muka yi ƙarya da addini. Da muka samu mulkin, ai da sai a ga mun canja, domin an ce ramin ƙarya ai ƙurarre ne.
Me kuka yi a cikin ayyukanku wanda kuke ganin cewa an ƙarfafa addini a jihar Kano?
To alhamdulillah, ai suna nan da yawa. Na farko dai, a aikace ai an ga hukumomin da muka yi. Babban al'amari da muka kafa hukuma ta Shari'a Commission. Na ce ni ba zan yi kwamishinan addini ba ko ma'aikatar addini. Domin da ka yi kwamishinan addini, kowa sai ya ji cewa ba ruwansa da harkar addinin sai wannan shi kwamishinan. Duk abin da ya taso. So da muka naɗa kwamishinoni da advisors ma, na ɗebe su mun tafi retreat a wajen Kano a Gusau. Sai muka gaya wa duk wani kwamishina, duk wani wanda muka naɗa, shi ma kwamishinan addini ne. Dan kana kwamishinan commerce ka ji ba ruwanka da addini ya zama shirme. Dan kana kwamishinan agriculture ka ji ba ruwanka da addini ya zama, so muke kowa ya ji shi ma kwamishinan addini ne.
sa addini a cikin
Shi yasa sai muka ƙi yin ma'aikatar addini, muka ƙi yin kwamishinan addini. Na biyu, da muka yi kwamishin, duk wata aƙida da wani ra'ayi yana ciki. Muka sa full time chairman da kwamishinoni guda uku da members. Duk fahimtun nan da ake da su a Kano, a'a, Tijjaniya ne, Kadiriya ne, Izala ne, Ahlus Sunna ne, wane ne, duk mun tsuntsunto domin mu addinin muke wa. Waccan fahimta kowa ya riƙe fahimtarsa, ba dalili na rigima ba. A kwamishin ɗin nan ba wata fahimta da ba su da wakili a ciki. So duk abin da aka zo a kwamishin ake baje shi. Mu kanmu a gwamnati muna tura musu fatawoyi. So wannan mun yi, sannan aka zo aka yi ita ma mai uwa uba, Hisba.
Hisba.
Muka yi doka. Duk wannan hukumar mun yi doka. Da ba mu yi doka ba da yanzu sun tashi daga aiki.
A lokacin ku ne aka yi hukumar tace fina-finai kuma?
Muka yi hukumar tace, dama mun tadda ita, gyara dokar muka yi. Muka yi hukumar cin hanci da rashawa da bibiyar hakkin mutane, anti-corruption and public complaints. Muka yi hukumar zakka aka bi, da hukumar adaidaita sahu wanda aikinsu shine faɗakar da al'umma me daidai me ba daidai ba, al'amru bil ma'ruf.
Ma'ruf wa
To, duk wannan shi muka iya fahimta, ba mu ce ba mu kura
Masha Allah. Abubuwa uku wanda ka yi a jihar Kano wanda al'umman Kano suke cin amfanin su kawo yanzu. Guda uku kawai muke so ka lissafa mana kaɗan yani.
Ina ganin ban cika son yabon kanmu ba. Mutane su suke faɗa, amma dai ga fahimtar mu, hukumar Hisba tana nan har yanzu. Da yawa ma yanzu suna tunanin Aikin da Hizba ta yi da kuma take har yanzu, ai a jihohin nan bakwai na Northwest, hatta Jigawa sun ɗan ci ɓirɓishin aikinmu. Kano da Jigawa su ne har gobe baka ji wannan insurgency na kame-kame da fashe-fashe ba. Ana yi a Kaduna, ana yi a Katsina, ana yi a Sokoto, ana yi a Zamfara, ana yi a Kebbi, dukkaninsu. To amma mu har yanzu alhamdulillah addu'o'i da ake yi da kuma aikin da Hizba suke a duk mazaɓu suna nan aiki suke na Allah da Annabi. Kaga ita ma tana nan. Na biyu, wannan hukumar shari'a da muka yi sun taimaka yanke hukunci akan al'amura da yawa. Na uku wanda yake shi ma dai zai iya zama a ƙirga shi, matatan ruwa ta Tamburawa da muka yi. Ba ni da alƙaluma, amma na san kashi 50 na ruwan da ake sha yanzu a birni da kewaye daga Tamburawa yake, ba Challawa ba. To amma wannan abubuwa da aka yi da hanyoyi da tituna da waye da makarantu da sauransu, duk wannan abubuwa ne suna nan a rubuce.
Me kake ganin cewa baka samu ka yi shi ba wanda kake nadama a lokacin da ka yi gwamna?
To gaskiya babu wata nadama, illa dai kawai kamar yadda na kwatanta ɗazu. Buƙatu ne na ₦1000, kana da ₦300. Kuma duk wanda ya zo gwamnati haka yake samun kansa. Ko ina a duniya buƙatun mutane ba sa ƙarewa, ba kuma wanda zai ce ya gama biyan buƙatun. Shi ne har ran da za ka bar kujerar mulkin kana da burin da za ka samu dama da ka yi kaza, da ka ƙara inganta kaza, da ka kyautata kaza, duk da abin da ka yi, domin aikin baya ƙarewa. So ba wani aiki da yake ƙirjina da ban yi ba wanda nake nadama ina ma na yi shi, ba wannan ne ba. Domin aiki ne da muke zubewa a faifai tare da abokan aiki, muke auna priorities, wato me ya kamata mu yi. Abin da muka yi ɗin nan iya fahimtar mu kenan, shi ne daidai a lokacin. Ta yi wani ya hango ba haka ya kamata ya yi ba. Wannan kuma harka ce ta ilimi da kuma abin da Allah ya haska maka.
So da yawa za a ga
Amma ba mu da wata, ba ni ana jin akwai wata nadama ko
In an ɗauko tafiya, ana tafiya tiriyan tiriyan, komai suna tafiya daidai, sai ga kuma an fara samun saɓani tsakanin abokan aiki da sauransu. Shin ka haɗu da wannan ƙalubale a team ɗinka wanda kuka aiki da su aka samu?
Wato ni na yarda abu ne na rayuwa. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mana ƙurunƙus ya ce duk wani ɗan adam mai kuskure ne. Da zarar baka yarda da kurakuran wasu ba, to ba za ka zauna da kowa lafiya ba. Akwai lokacin da wasu za su yi wani kuskure wanda yake nesa, ya dinga ganin dan me ba za a ɗau mataki kaza ko a koruwa ne ko a ci zarafi ko a yi waye. Ko da gyara za ka yi, sanda ka kira mutum da ya kuskuren nan ka gyara masa, ba sai ka yi shela ba, ba sai ka tallata ba. Kuma tilan ne. Akwai hadisi shi ma na Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake mana jagora, ya ce duk mai son zama lafiya da Allah to ya kyautata wa Allah zato. Duk mai son zama lafiya da mutane ya kyautata wa mutane zato. Sanda ka kyautata wa abokan aikin ka zato, kowane ƙanƙanin abu ka tashi babba babba babba, kai kaɗai ne ka sani, kai kaɗai ne ka iya, waye waye, a tada hankali. In ba ka kyautata mutane zato bisa nasu kurakuran, ba za su kyautata maka zato a naka kuskuren ba, sai a ta zama cikin fitina. Wannan bai hana a samu saɓani ba, bai hana wani ya ga an yi masa ba daidai ba ya fita. Haka duk ana ta samun wannan, amma ba mu taɓa jin zafi don wani yana tare da mu ya yi wani hange ya tafi, ba ma rigima da su. Sam ba za a ji mun ce ga wani tashin hankali ba. Harka ce ta ra'ayi ko saɓanin fahimta, wanda ko addini ma akwai ta, saɓanin fahimta ne, ba kuskure ne da za ka tada hankalinka a kansa ba.
Taib, muna da 'yan tambayoyin da masu kallo suka turo, muna son da ya amsa mana su a taƙaice.
To.
Suna cewa ka ɗauka kana amfani da siyasar gina mutane maimakon gina gari. Me kake nufi da wannan?
A to ai gina ɗan adam, ɗan adam mai waƙa ma ya ce mutane su ne kasuwa, ba rumfunan kasuwa ba. In ka gina mutane su ne ai za su zo su ba da gudunmuwa a gina gari. Misali, hanyar gina mutane shine Ka ba su ilimi da tarbiyya mai nagarta. Malam Aminu Kano shekaru wajen tun muna 'yan makaranta yana cewa hatta rijiyar burtsatse ta garin masu hankali da ilimi sai ta fi daɗewa a kan ta garin jahilai. Domin za su alkinta ta, za su kula da ita. So ko da ka zo ka yi wa mutane aikin gina gari, ai su da kansu in ba su da tarbiyya, ba su da nagarta, su za su zo su lalata wannan abin.
ba za
Shi ne mu tunaninmu. Kuma ma gina garin ne ai an yi, ba mu ce da farko wasu suna ganin da muka yi ta tsananta magana gina ɗan adam. Wasu sun ɗauka ma ba za mu yi gine-gine ba, amma mun yi tituna, mun yi aikin ruwa, mun yi aikin gina makarantu, mun yi aikin gina asibiti, mun ba da tallafi, an gina mutane. So wannan suna tafiya kafaɗa da kafaɗa. Amma dai abin da muka fi ba da muhimmanci, me kai ne na gina ɗan adam. Kuma abin da ya kawo mana wannan tunani ma, Allah ya ce ya halicce mu don mu bauta masa. Me zan yi ma don ka samu walwalar yin wannan bautar? Shine babban aikinmu.
Taiba nan suna cewa yawwa, so da yawa akan sa rai ga ɗan siyasa akan cewa idan ya zo zai taɓuka wani abu. Sai ya zo kuma ya kasa yin komai. Yanzu kamar misalan Kano, ana cewa da ya kamata a ce ta zamanto irin ci gaban da aka samu kamar Lagos. Ana cewa Kano komai ka zo da shi an fi ka. Amma in ka duba wajen ɓangaren ci gaban gine-gine da ci gaban zamani da sauransu, za ka iya cewa tana baya. Me za ka ce?
Kano tsohon gari ne, kuma akwai abubuwa da dama da ake buƙatar bunƙasa su da kuma inganta su. Akwai sanda wasu malamanmu na jami'a ta state suka zo za su yi rigima, wai ba zan faɗi wasu daga cikin maƙotanmu, a lokacin gwamna ya ba wa jami'arsa miliyan 1000. Su ma su zo, tunda mun fi waccan jiha kuɗi, wanda ta ba da miliyan 1000, ai za mu iya ba da miliyan wajen 5,000 ko fiye. Na zaunar da su, ni ce wannan jihar suna da asibiti irin na Murtala? Suka yi shiru, domin wannan jihar da ta ba wa jami'a miliyan 1000, in ka tara duk asibitocinsu ba sa samun ƙalubale irin na asibitin Murtala. Suka yi shiru. Ni ce wannan jihar tana da matatan ruwa irin ta Challawa? Tana da gayyan mutane irin na Kano? Suka yi shiru. Na kawo musu misali, ce saboda haka kowa prioritinsa yake dubawa da abin da i dace ya yi. So ba magana ce ta a kwatan mu da ba mu ce a rayuwa kakan yi wato misali da wani zai zame maka wato jagora ko kuma misali. Amma ba mu bari abin da wata jiha take ta hana mu bacci ba. Kowa da priority ɗinsa. Mu da muka ga wahalar mutane tashar ruwa ce, ai mun yi matatan ruwa da ta fita kowa. Wata jihar wannan ba ita ce don ba gayyar ma da za a ba ruwan ai.
Ba ta buƙata.
Wata jihar watakila matsalar su ta asibiti ce. Maybe su ba da kuɗi a asibiti. Wasu na makarantu ne, su je suna gina. So kowa akwai irin abin da ya ga shi ne yafi masa.
Ana cewa sau da yawa 'yan siyasa ba su da siyasar aƙida. Wani lokaci idan ya ga maslahan shi ba za ta samu a jam'iyya ba, sai ya bar jam'iyya koma jam'iyya. Me za ka ce akan wannan?
To, ita aƙida abu ne wanda yake a zuciya na mutum na tarbiyya. Abin da ka yarda da shi, na yarda wasu biyan buƙatar su ne yake sa su tafi. Amma wasu suna ganin wato aƙidar tasu da suke son su cimma ita ke musu jagora. Yanzu misali, ai mun bar wasu jam'iyyu mun koma wasu. Abin da muke yi, ba ni ne ni da nake jagora zan fito in ce don saboda nan ban samu zaɓe ba bari in koma nan samu zaɓe. A'a, sai mun ji ra'ayin mutane, mun fito musu da alƙaluma, dalilai cewa inda muke ɗin nan, ku dai kun san ga manufarmu. Mun ga an ɗauko matakan da ba za a ba mu dama mu tabbatar da aƙidan nan tamu da matakan nan da burinmu ba. Lallai mu bari. So aƙida ta siyasa kawai mutane na faɗa ne a baki, ba su fahimci ma menene. Ai ba wai aƙidar jam'iyya muke magana ba. Duk jam'iyyun nan yanzu in ka tara kashi 90 na waɗanda suke zaɓaɓɓu, Za ka tarar da yawansu, ba sai na yi rantsuwa ba, ba su taɓa karanta manifesto, tsarin mulki na jam'iyyar tasu. Kowa ya zo son zuciyarsa kawai ke yi. Za ga ba magana ake ta jam'iyyun, kowa yana da tsarinsa a jam'iyya, amma mutum nawa ne suke bin abin da jam'iyyar ta ce? Kowa ya zo tunaninsa daban, ko da jam'iyya ɗaya ne. To ga magana ce ta tarbiyyar waɗanda suke cikin al'amarin siyasa. Abin da kawai mutane za mu nemi su yi la'akari, abin da mutum ya nuna shi ne aƙidarsa. Ko jam'iyyar shaiɗan ya je, a bi a ga wannan aƙidar da wannan tarbiyyar ita ce da yake kai ko ya canza. Shi ne abin tambaya.
Taib, ina ganin za mu bar sauran tambayoyin. In Allah ya sa an samu wani zama sai a yi su. Amma dai wanda nake son za mu rufe da ita zuwa ɗaya ko biyu shine suke cewa shin za ku iya zama jam'iyya da ɗaya da abokin siyasanka Malam Rabi'u Musa Kwankwaso, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso?
To Ai wato na sha faɗa, Rabi'u ni da shi duk mun yi jam'iyyun nan. Na yi sanda yake NPP yana PDP. Sanadi ya yi ya zo ya yi muka yi APC da muka yi maja. Rabi'u ya zo ya yi APC. Da shi aka fara PDP. Ni ma na yi PDP. Har Allah ya kawo mu inda muke. Wato na sha faɗa, sanda muka bar PDP, I mean APC da farko, ai ba shigowar Rabi'u Musa Kwankwaso ce ta fidda mu ba. Waɗanda suka yi mana laifi shugabanni na ƙasa ne. Suka nuna cewar an banzatar da ba nan Kano kaɗai ba, a lokacin da Kano da Sokoto da Kwara da Rivers da Yobe da Adamawa dukkaninmu, saboda gwamnoninsu sun ce sun dawo APC, aka tattara duk waɗanda suka yi wannan hidima duk aka yi watsi da su. Muka ce ba mu yarda da wannan ba. Bai kamata wanda ka zo kuna gida ya baka gidan zama don ka yi wani sabon baƙo ka wulakantar da shi ba. Wannan ce ta da mu, kuma na sha faɗa shi a karan kansa bai mana laifi ba a lokacin.
A so ana ganin duk lokacin da
Muka zo PDP. Ya dawo PDP. A wannan lokaci ma shugabanni na ƙasa, wannan duk abu ne a bayyane. Saboda ya dawo muna da zaɓaɓɓun shugabanni, aka rusa su, aka yi caretaker. Caretaker nan shi aka bawa ya naɗa waɗanda ya ga dama. Muka ce ba mu yarda ba. Har Obasanjo wallahi sai da ya kira ni. Muka zauna da shi. Ya yadda ya ce an zalunce mu, an yi mana rashin adalci. Na ce to ga abin da aka yi. Ya kira shugaban jam'iyya na lokacin Sakanda, zai gaya masa cewa abin nan da kuka yi a Kano ba daidai ba ne. Amma ba su gyara ba. Muka dawo muka karanta wa al'ummar mu ga abin da ya faru. Suka ce mu fita. Muka bari. To kowane lokaci mu muna kallon dalilai, ba wai son zuciya ba. Inda na
A ƙarshe ana ganin kun zo a NNPP kun haɗu kuma ƙarshe ma kun sake rabuwa.
To ai wannan ma ba Na sai da na yi taro wajen awa 2 na karanta musu irin yaudarar da aka yi mana da ƙaryar da aka yi. Mu kuma duk inda yaudara take da ƙarya da rashin adalci ba ma ciki. Duk mulkin da za mu samu, kowane irin matsayi ne, in dai akwai rashin gaskiya da rashin adalci da cin amana a ciki, wallahi muna roƙon kar Allah ma ya kai mu wajen. Wanda muka gani muka ce a gara mu haƙura. Ai kowa ya gani ba irin pressure da ba a ban je in karɓi kujerar sanata. Na ce
Yawwa, maganan kujerar sanata. An ce baka ka bar jam'iyya, an sanar da ka ci zaɓe, ka ce ba za ka karɓa ba.
Har Certificate an rubuta. An kira ni ma ran da ake bayarwa in je in karɓa, na ce a'a. Ai
Mene yasa?
To ai shi ne To ai muka karɓa, wancan zargin ya tabbata kenan.
Ga dama.
Ba muƙamin muke bi ba. Ba muƙami ne yake mana jagora ba. Ba wai ni in zama wani abu shi ne ba. A'a, idan dai akwai rashin adalci, to ko me za ka ba mu ba ma so. An yi rashin gaskiya, an yi rashin adalci. Na faɗa a taro, ɗan uwana Rabi'u Musa Kwankwaso ya san zaman da muka yi da shi, ya san yarjejeniyar da aka yi, amma aka saɓa. Wallahi har cikin shugabannin jam'iyyar tasa akwai waɗanda hannun gidan sun zo sun tabbatar da cewa ba a yi mana adalci ba, domin sun san me aka yi, amma ya take ya ƙi. To don ka bani sanata, amma ka haɗo da rashin Adalci ga shauran mutane, me amfaninsa?
Kenan zai Haɗuwanku a jam'iyya ɗaya yana da wuya sosai.
Ai ba wai sai lallai a kaina ba. Ba wani yana da wuya, rayuwa ce bina. Yau ɗin nan muka haɗu shi, ba za ka ɗauka akwai wani saɓanin fahimta da ra'ayi, ba gaba ba ne.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira ka akan an ce da baka karɓi wannan nasarar ta zaɓen sanata ba. Majalisar Ɗinkin Duniya ta kira ka?
An kira.
Me ya faru?
Amma zuwa ƙasa hukunci ne na wannan ƙasar na maganar samun izinin shiga kowace ƙasa. Ba hurumi ne na Majalisar Ɗinkin Duniya ba. Saboda haka kowace ƙasa za ka shiga sai sanda ka sami abin da ake kira visa. Kuma kowace ƙasa tana da iko ta baka visa a sanda ta ga dama, ta hana ka visa a sanda ta ga dama, kuma sai ta gaya maka dalili. So ba magana ce ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Su kansu Majalisar Ɗinkin Duniya ai suna zama ne kamar zaman 'yan haya a Amerika. Amma ba 'yan Amerika, wanda yake shugabanta majalisar ma ba ɗan Amerika ba ne. Shi ma biza yake da ita.
Muna godiya, Excellence. Amma za mu rufe da ra'ayinka, ko in ce shawaranka zuwa ga shari'an da ake yi. Idan Abba ne Allah ya kaddara zai ci gaba, wace shawara za ka ba shi? In Gawunan ne, wace shawara za ka ba shi? In wanda duk ya hasara shi ma, wace shawara za ka ba shi?
Ni shawara ta guda ɗaya ko addu'a ta, kan ma a kai gaɓar waye ko ba waye ba. Wallahi addu'ar da nake kullum, Allah ka zaɓa wa al'ummar Kano shugabanni da za su zama alheri a gare mu da addininmu. Allah in ya karɓi wannan, to shi kuma shi ya san wa zai kawo. Wanda i ba. Wannan addu'ar ita ce muke kanta. Mu kyautata masa to kamar yadda na faɗa ɗazu. Muna kyautata wa Allah zato cewan zai yi mana abin da ya san shi ne fa alheri, kuma na tabbata wannan shi ne addu'a da duk mutan Kano masu hankali suke yi. Zancen sai wane ko ba wane ba, sai su wane ko ba su wane ba, wannan duk soye-soyen zuciya ne na mutane da za ka hana su ba, da kuma tunanin wane shi ne zai biya buƙata kaza, wane ba shi ne zai ba, duk wannan ba shi ba ne. Muna roƙon Allah, kuma ina kyautata, ina addu'a su ma da ka Abban da Gawunan wannan ya zama shi ne addu'arsu. Inda alheri ka ban, in babu alheri ka kai ka juya min shi da abin da ya fi shi alheri. Samu da hani ba hujja ba ne na kai hukuncin alheri ne. Shi sa ma malamai suke cewa maimakon wannan fassarar ta "Qul Allahumma malikal mulk", cewa Allah yana ba da mulki ga wanda ya so, to wasu suna fassara wannan duk wanda aka ba mulki ana son sa ne. Shi sa wasu malamai suka fi preferring a ce Allah yana ba da mulki ga wanda ya ga dama, da wanda yake so, da wanda baya so, da kafiri, da musulmi, da ja'iri, da fasiki, shi ya san dalilin kuma da ya ba su. So duk wannan sai dai ka tattara ka yi addu'a. So ni a ƙarshe ni addu'a ta duk ba zancen me alƙaliman ko su alƙalai ai suna yi ne da abin da aka kawo musu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan alƙali ya yi hukunci da gaskiya, in ya kuskure lada ɗaya, in ya daidai lada biyu. So muna kyautata zaton alƙalan nan Allah ya musu jagora su yi abin da ike daidai. In sun yi kuskure wannan kuma ajizanci ne, in sun yi daidai Allah diddi ya fi mu sani. Shawara ta gare su, wanda duk ya samu ko ya rasa, to kar ya ɗauka wani ne ya yi masa ko wani ne ya hana shi. Yadda Allah haka ya so, kuma ya roƙi samun ko rashin ya zama alheri a gare shi da addininsa.
Muna godiya, Excellency. Allah ya saka alkhairi. Allah ya ƙara lafiya da kuma nisan kwana mai albarka. Akwai abubuwa da dama, amma dai saboda yanayin lokaci da sauransu ba mu iya samu ka shigar da su ba. Allah ya saka da alkhairi. To yan uwa masu kallo da sauraro, nan muka dasa aya a cikin wannan shi na Rufar Africa Podcast, inda kuka ji babban bakon namu, wanda dai ba sai na tsaya na sake maimaita abin da kuka ji ba. Abubuwa ne da muka ji wanda ba shakka abubuwa ne wanda za mu ɗauki darussa a cikinsu, musamman ma matasa da muke tasowa, wanda muke da burin yin jagoranci, kowane irin jagoranci, musamman ma jagoranci na siyasa.
Daga nan nake cewa ku kasance lafiya, amma kafin nan nake sake tunatar da ku cewa wannan shiri za ku iya bibiyan sa a shafinmu na YouTube da sunan Rumfar Africa Podcast ko kuma AD Plus Hausa. Haka kuma za ku iya sauraron mu a duk lokacin da kuke buƙata a manhajojinmu na sauraron sauti.
Assalamu alaikum. To masu sauraron mu, duka duka nan muka kawo ƙarshe. Me za ku bayyana mana game da abin da kuka fahimta daga tarihin da kuma gwagwarmayar da Malam Shekarau ya yi? Ni kaɗan daga cikin abin da na fahimta shine duk abin da mutum zai yi, mutum ya dogara da Allah. Duk abin da mutum zai yi, in dai mutum ya dogara da Allah, insha Allah Allah zai isar ma da kowa. Na farko, na biyu kuma shine duk abin da za ka yi, ka yi haƙuri. Gaskiya malam ya yi haƙuri, iya haƙuri. Don ko da ya samu mulki bai taka wanda da shi ya taka shi ba ko makamantan haka. Gaskiya malam ya yi haƙuri kuma Allah ƙara tabbatar da shi. Kuma kan mu ɗora ma kanmu son duniya, ya zama kai son addininka da son al'ummarka shine a gaba kafin son kan, kafin wai ba abin da kawai zai fi kai buƙatanka ba ko son ka. Kamar yadda kun ji ai an kira shi an ba shi sanata, kujerar sanata, amma daga baya da ya gane akwai matsala sai ya ce gaskiya ya haƙura. To muna fatan abin da muka faɗi na daidai Allah ba mu ladan abun, abin da kuma muka yi kuskure da mu da su duka Allah ya yafe mana, Allah ya yafe mana. Mun gode. Da Allah mun ku bayyana mu kowane irin darasi kuka ɗauka a comment section. Na gode. In kuma akwai wani ƙorafi duka ku bayyana mana. Na gode. Sai mu haɗu a shiri na gaba. Na gode.